Happy Christmas, wasu suke ta jijiya abin jijiyar wuya cewa dan me ba za a ce Happy Christmas ba? Musulmi ba za ka yi wa ɗan uwanka, abokin zamanka da kuke zaune lafiya, ba za ka ce masa Happy Christmas ba. Aka samu waɗanda suke ɗigirgire da addininsu kuma suke tafatawa kan cewa eh, babu laifi, wanda abin da aka sani a tsawon tarihin kafuwar musulunci da tarihin kafuwar dukkan mazhabobi na musulunci, al'a'immatul arba'a kakaf, abin da yake rubuce a cikinsu shine haramcin wannan. Babu wata mazhaba da za ka samu a duniya da aka santa tintini tintini, mazhabar Hanafiya, mazhabar Malikiya, Shafi'iyya, Hanbaliya da sauran ma mazhabobin da baka san su ba, abinda duk yake a rubucen su shine cewa haramun ne tahni'atul kuffari fi a'yadi. Haramun ne ka ce wa wani da yake idinsa na kafirci, idinsa na addininsa, ka ce ina taya ka murna. A Ibnu Qayyim yake cewa kamar fa ka same shi ne yana sujjada ga gunki, ka ce ina taya ka murna. Yana yi wa gunkinsa sujjada, ka ce ina taya ka murna da kake wa gunkinka sujjada. To kai ma sai ka faɗi kai, tunda har abin a yi wa mutum murna ne a kansa. Shi yau da wannan da wani biki ne da ba shi da alaƙa da addini, da wani biki ne ya ci wata gasa ko ya yi wata ɗan wata sarauta ko ya ci zaɓe, duk kana ita ya shi murna, wannan babu matsala. Ko ya shiga wani haɗari, Allah ya kuɓutar da shi, kana iya masa jaje ka taya shi murna. Amma ba yana wani addini da addininka Allah subhanahu wata'ala ya yi magana masu tsafi a kai ba, kuma yana yi ka zo ka ce ina taya ka murna, kuma ka ce duk zamantakewa ce. Ai zamantakewa Allah ce lakum dinukum waliya din, ku yi naku addini, mu yi namu addinin. Haka Allah ya ce. Ba a ce ka tirsasa shi ya naka ba, shi ma san da yake nashin kada ya ce sai ka yi nashin. Saboda haka wannan munasaba ce da take kunshe da wata mummunar aƙida. Ba munasaba ce ta ya ci zaɓe ba, ba munasaba ta ya rashin lafiya ya warke ba, ba munasaba ce ta an masa haihuwa ba, ba munasaba ce ta ya aure ba, wanda duk waɗannan munasabobi ne na zamantakewa, kana iya masa murna a kansu. Ya yi rashin lafiya, kana iya zuwa maka dubo shi, kana iya masa addu'a Allah ya ba shi lafiya. Ya shiga wata musiba, yana fama da rashi, baya da abinci, kana iya ba shi abinci. Wannan duk musulunci bai hana wannan ba. Amma yana yin wani abin da addininka ya nuna cewa abu ne mai munin gaske, kuma ka ce ina taya ka murna akan wannan, to wannan akwai rashin hankali. Allah subhanahu wata'ala ya kirawo kiran wani ɗan Allah ko ɗayan uku. Allah ya kira shi babban al'amari, laqad ji'tum shay'an idda, kun zo da wani abu mai girman gaske, mai girman gaske a muni. Takadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda an da'u lir-rahmani walada wa ma yanbaghi lir-rahmani an yattakhidha walada. Allah ya ce sammai fa irin su tsatsage, ƙasa ta kekkece, duwatsu su rugurguje, saboda da'u lir-rahmani walada, sun yi wa Allah da'awar yana da ɗa. Wato manyan halittun da muka gani su Allah subhanahu wataala ya kafa su ba sa girgiji. Wannan maganar Allah yana da ɗaɗin kamar ta girgiza su haka take, duwatsu su rugurguje. Amma kai ɗan adam kana musulmi amma baka jin shocking, baka shocking da wannan abin da kake ake faɗa, har ma za ka ce kana ta murna da wannan farin cikin an haifi Allah ko Allah ya haihu da. Annabi yana cewa Allah yana cewa ɗan adam kana zagi na, bai dace kuma ka zage ni ba. Kana cewa ina da ɗa, alhalin ban riƙi ɗa ba, ban riƙi mata ba. Ashe a zo ana zagin Allah ka ce kai kuma kana taya shi murna? Ba a ce ka hana shi ba, shi ya zaɓa ya yi, amma ka ce kana taya shi murna.
Don haka duk magana fa da ake yi akan wannan ne, ba magana ce ta kyakkyawar zamantakewa ba. Kyakkyawar zamantakewa wannan wani abu ne da umar musulunci ya umarni da shi, ya umarni da shi. Shi wannan mai cewa ma ai musulunci abin nan aljanna ta kowa da kowa ce, har gani suke yi ma faɗar haka ma wajibi ne, farilla ce. Da farko suka fara cewa ja'izi ne, suka dawo mustahabbi ne, suka dawo kuma farilla ce. Wani yana nan ɗan ta'addar ilimi, yana nan Mansurul Kayyali, wani Mansurul Kayyali yana fitinar mutane. Shi cewa ma wanda bai yi ba, wanda bai yi ba, wanda ma bai musu murna ba, wutar jahannama zai tafi. Abinda ma ya fito yana faɗa kenan. Wai saboda Allah ya ce wa huɗu ila at-tayyib min al-qawli wa huɗu ila sirat al-hamid. Saboda haka an nuna musu kyakkyawar magana, wannan kyakkyawar magana kuma za ta kai su ga tafarkin Allah alhamid madaidaici. To saboda haka in baka yi musu kyakkyawar magana ba, ka rasa tafarkin Allah, ta rasa tafarkin Allah sai jahannama. To abin yayi muni ƙwarai da gaske. Waɗannan ayoyi da muke ta karantawa, Allah yana nuna ba za su zama ɗaya ba, abubuwa ne mabambanta, abubuwa ne mabambanta. Wanda duk bai yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, ya ji kuma da labarin zuwansa, amma bai yi imani da shi ba, to wuta zai je. Allah da yake cewa man yakfur bihi min al-ahzabi fan-naru maw'iduhu. Malamai suka ce faman yakfur bihi ay bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam min al-ahzabi ay min al-adyan, sauran ƙungiyoyin addinai, Yahudu da Nasara da Majusawa da allazina ashraku, wanda duk bai yi imani da shi ba, Allah ce fannaru maw'iduhu, wuta ce masa. Wani kuma ya ce a'a, ko da ya ƙaryata annabi zai tafi aljanna. Wanda ya ce annabi ƙarya ne, alƙur'ani ƙarya ne, zai tafi aljanna. Wacce magana ce wannan? Wato abin takaicin, abin da zai ƙara maka, wato zai ƙara baka takaici, ka duba lokacin da muke sallah, ko sallar Ramadan ko sallar layya, ba za ka ga arnan duniya suna ɗaukan rago suna sawa a jikin status ɗinsu ba, suna taya mu murna. Ba sa yi. Yadda muke rugegeniya wajen happy Christmas, ba sa yi masa rugegeniya wajen happy Idil Fitr ko happy Idil Adha, ba sa yi. Shugabannin ƙasashen musulmi za ga suna happy Christmas, amma wa ya taɓa ganin Macron na Faransa ya yi happy Christmas, abin happy Sallah? Wa ya taɓa ganin shi? Wa ya taɓa ga Putin ya yi? Wa ya taɓa ganin Tony Blair ko George Bush ko Trump? Wa ya taɓa gani? Kuma abin mamakin, Kiristan Orthodox bai yadda da wannan maulidin na wannan na Catholic ba, saboda haka kafirta shi yake. Shi ma kuma wancan in ya tashi nashi bai yadda da shi ba, shi ma kafirta shi yake. Amma kai musulmi ka ce wanda ma bai taya shi murna ba ya tafi jahannama. Su a junansu ba ta sai junansu murna ba akan abin da, saboda shi wannan addininsa ya saba addininsa, wannan ma ya saba nashi na addininsa. To duk wannan alama ce ta cewa a kiyama ana muna ƙara matsatta, tunda yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce har sai an zo wani lokacin da sunan Allah ma sai kaji an daina faɗa. Sai an waye gari a doron ƙasa ba mai cewa Allah Allah. To kuma gashi nan ana ta ƙara matsalar abu.